سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masu albarka na wannan wuri mai albarka da wannan lokaci mai albarka, muna isar da godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda da ikon shi ne da kudurar shi ya raya mu, ya nuna mana yau, ya nuna mana yanzu, gashi mun dawo za mu dora daga inda muka kwana. Ya Allah, muna tawassuli da wannan azumin da ke bakunanmu. Ya Allah, muna tawassuli da wannan littafi mai tsarki da ke gabanmu. Bayan da kake yantawa, Allah ka sanya mu cikin su.
Amin.
Bayan da kake mu arziki na har abada a cikin wannan wata, Allah ka sanya mu cikin su.
Amin.
Allah, bayan da kake rabawa da talaucin duniya da lahira a cikin wannan wata, Allah ka sanya mu cikin su.
Amin.
Bayan da kake daga darajar su duniya da lahira a cikin wannan wata, Allah ka sanya mu cikin su.
Amin.
Ya Allah, muna tawassuli da wannan zaman, Allah kai mana gafara.
Amin.
Kai ma iyayenmu da kakanninmu gafara.
Amin.
Kai ma yayyenmu da kannanmu da matanmu da ƴan uwanmu musulmi gafara.
Amin.
Allah, kai ma kakanninmu da malamanmu na Alqur'ani da ilimi gafara.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon ka biya bukatocinmu na alkhairi.
Amin.
Ya Allah, damuwoyin da suka dame mu komai kankantar su, ya Allah kai mana maganin sallama. Yan uwa, ba mu manta ba, mun dora mu dora ne daga inda Allah yake ba mu labarurrukan annabawan nan da suka gabata. Shine Allah yake gaya manzon Allah alaihi salatu wassalam, yake cewa tilkal qura. Ubangiji ce wannan alƙarya ko kuma wancan alƙaryar da ake gaya maka na qussu alaika ya Rasulullah, wancan alƙaryar da muke gaya maka labarurrukan da waɗancan al'ummomin da suka gabata da Allah yake gaya manzon Allah labarurrukan su, ya ce laqad ja'atkum rusuluhum bil bayyina. Kowanne alƙaryar da aka gaya maka da al'ummar, to manzannin su sun zo musu da hujjoji zahirai, amma fa ma kanu liyu'minu, ba su imani ba. Kun ga Allah yana gaya ma Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Tilkal qura, waɗancan alƙaryukan Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Lutu, Annabi Salih, Annabi Musa, duk da aka gaya mashi, to tilkal qura, waɗancan alƙaryukan duka manzanninsu sun zo musu da gaskiya, fa ma kanu liyu'minu, ba su imani ba.
Na'am.
Ai bi ma kazzabu, saboda ƙaryata manzan da ya zo wannan lokacin da suka yi suka kafirce, min qabli maji'ihim, tun gabanin zuwansu. Allah yake cewa kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin. Haka Allah yake riƙe zuciyar duk wanda yake da kafirci. In ka gaya mai gaskiya ba zai ji ba. Yan uwa, duk wanda yake da alamar kafirci, in an gaya mai gaskiya bai ɗaukar gaskiya, don an nuna mai gaskiya ba zai gani ba, in an mai bayanin ta ba zai ji ba. Mai yasa? Zuciyar shi tana da wani toso. Allah ce katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Allah ya riƙe zuciyarsu, ya riƙe kunnuwansu, idan su kuma an lulluɓe shi, baya ganin komi, kunnen su beji, zuciyarsu ba ta fahimta. Kun ga sun koma sun mun bokumun umuyo wa hum. Allah ya tsare.
Amin.
Allah kai mana gafara. Na'am.
وما وجدنا لأكثرهم من أحد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Allahu akbar. Ubangiji ya gaya mana cewa wa ma wajadana li aksarihim min ahadi. Ba za ka samu mafi yawansu suna cika alkawari ba. Za ka samu mafi yawansu ba sa cika alkawari. A yan ba kalli wacce al'umma da ta gabata, irin azabtar wanda aka yi musu, idan sun yi alkawari ba sa cikawa. Idan muka ɗauko mutanen Annabi Saleh, ba sun yi alkawari da shi ba?
Na'am.
Za su bar taguwa ko ta sha ruwa yau, gobe ta ba su nono. Sun cika alkawari? Sun me? Sun kafirce, sun warware alkawari. Allah ce ba za ka samu mafi yawansu suna cika alkawari ba. Saboda haka nan hatta wannan al'ummar yanzu, idan mutum yana da wata alama ta munafici irin waɗancan, za ka tadda shi bai cika alkawari. Dan manzo Allah ce alamatul munafiqi salasa: idza kallama kazaba, wa idza wa'ada khlafa, wa idza tumina khana. Alamar munafiki uku ne. Alamar munafiki uku ne. Wanda yake da alamar munafiki za a tadda shi da wata alama guda ɗaya. Idza kallama kazaba, duk lokacin da mutum zai yi magana, in zai yi ƙarya, to kawai kai ka gano kana daga cikin alamar munafikai. Kar ka tambayi kowa ni munafiki ne, kai munafiki ne, a'a, kai za ka ba kanka amsa. Da Allah, duk magana da za ka yi, za ka yi ƙarya? To.
In dai duk magana da za ka yi za ka yi ƙarya, to kai kana da cikin alamar munafikai. Kar ka tambayi kowa waye munafiki, ka mun za ka fara lissafa munafikai, to ka lissafa da kanka. Alamatul munafiki talasa: idza kallama kazaba, duk lokacin da zai magana zai karya. Wa idza wa'ada akhlafa, duk lokacin da ya alƙawari zai saba. Duk lokacin da kai alƙawari zaka saba, to kana daga cikin alamar munafici. Wa idza tu'mina khana, idan aka baka amana zaka ci amana. Waɗannan sifofin guda uku, duk wanda yake da su munafiki ne tantiri baki kire shi.
Na'am.
Wanda duk yake da waɗannan sifofin guda uku ya cika sifofin munafinci guda uku. Shi tiya ne, in ana neman sur wanda ba girgijin tiya ba na munafiki, to wanda yake da wannan sifa guda uku shi munafiki ne tantiri baki kire.
Na'am.
Idan zai magana zai karya, al'ada ka kenan. In kayi alƙawari za ka saba, in an baka amana za ka ci amana. To in ana neman munafikai ka fara cewa ga na ɗaya kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, ya muke a cikin mu'amala ɗinmu, a gidajenmu, a ungoyinmu, a kasuwancinmu, a nomanmu, a kiwonmu, a aikin gwamnatinmu, a duk inda ka samu kanka, kana daga cikin masu irin wannan sifofin guda uku? To in kana daga cikin waɗannan sifofin guda uku, kana daga cikin munafikai. Kai, wani hadisin ma ce ga sifan munafiki uku ne: idza kallama kazaba, wa idza wa'ada khalafa, wa idza tumina hana, wa idza hasama fajara, wa in salla wa sama wa za'ama annahu muslimun. In dai mutum zai yi magana ya yi ƙarya, a bashi amana ya ci amana, a yi alkawari da shi ya saba, da an ɓata da shi in ya yanke gaba
Pau, pau, pau.
Bau bau bau. Manzo Allah ce wannan mutum ko da yana sallah, yana azumi, yana cewa shi mumini ne, musulmi ne, manzo Allah ce munafiki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, mun mai da gaba abinci, mun mai da gaba abin sha, mun mai da gaba sutura. Abin ban takaici ka da mutum wai yana gaba, ya bar mai 'ya'yan shi su ma su gaji gaba. Da Allah, alhairi ka gadon ko tsiya?
Tsiya.
To man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati.
Ƙwarai kuwa.
Tunda ka kagi mummunan aiki ka dasa a unguwarku, ka dasa a gidanka, duk wanda suka yi gaba, duk bala'in da za a ba su za a baka kana kabari har ranar tashin alkiyama. Wannan hannun jari da ka sai, ka sai bala'i. Yan uwa, mu yahe ma juna, mu yahe ma juna, mu yahe ma juna. Yan uwa, kuma yahe ma juna. Shine zaman mu lafiya, ba kulle gaba ba. Gaba bala'i ce, mu yi nesa da ita. Allah ya tsare. Maza Allah ke gaya mana duk daren Litini da daren Alhamis ana yin bonus. Ai kowa san bonus.
Na'am.
Duk da kowa na riƙe da waya ya san bonus. Wai bonus shine ka sa ₦10 baka nawa? 100 ko? Shine bonus ko? Da Allah, wannan ₦10 da ka sa aka baka ₦100, ₦90 din naka ne? Ai kyauta kenan ko bonus. To Allah na yin bonus duk daren Litini da daren Alhamis. Allah zai turo duniya a zo a gafarta ma mutanen duniya. Duk wanda bai bauta ma wani Allah ba Allah ba, Allah zai mashi gafara. Duk wanda baya gaba, Allah zai sa a yi mashi gafara. Amma zai zo ce to a gafarta ma kowa, amma a tsallake banda da wanda yake bauta ma wani Allah, banda masu gaba. Manzo Allah ya ce a ƙyale su har sai sun shirya, a ƙyale su har sai sun shirya, su kaɗai masu goma. Idan ka bani misalin wannan sai ce kamar CA. Da Allah, za a yi jaraba ba a yi CA? Ana yi ko? Wani malami nawa ke bada? 30 ko? Haka ne? A ce jarabawa nawa? 70, 100 kenan ko? To da Allah, sai ka je jarabawa sai ka samu sa'a malam ya baka CA 30, sai ka ci 30. In an haɗa ga CA ɗinka 30 ga 30 can na jarabawa, ka samu nawa? An ci jaraba ko ba ci ba? An ci. To sai ka zama ka samu CA ba kwata-kwata, baka je kai ƙoƙari ba ka samu CA, da ka je sai ka ci 30. Yaya? An ci?
Ina.
An faɗi.
Ashe kenan ka kalla kamar yadda hadisi manzo Allah yake gaya masabai, ba wani mutum wanda aikin shi zai shigar da shi aljanna sai in Allah ya lulluɓe shi da rahama. Masabai suka ce ya Rasulullah, har kai? Ya ce hatta ana, illa an yatagammadani Allahu bi rahmati.
Na'am.
Sai Allah ya lulluɓe ni da rahama shi zan shiga aljanna.
Wannan gaskiya ne.
Mecece rahama? Wannan CA din da ake samu. Ba aikin ka ba, Allah ne ya kalli daraja aikin ka ya baka CA. Allah zai kalli aikin ka mai kyau ya baka CA. Ashe kenan yan uwa, ku mi nesa da gaba. Gaba ba alkhairi ba ne. Ku mi nesa da ita. Musamman a gida, a unguwa, a gari, duk inda za ka tada al'umma sai ka tada wannan na kwanciyar shanu, wannan ya kalli kudu, wannan ya kalli arewa. Ayya, haba, haba, haba. Ku daina. Kuma kalla manzo Allah ya ba mu ai magani.
Na'am.
Kila Allah ya yi maka wani dama ne. Wani ya ga yar damar da yake da kake da ita ya sa yake ta dan kulle kulle. Sai Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan galizal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Ashe yan uwa, don Allah ku yi da gaske. A ce manzo Allah Jibril ya zo wurin manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya zo mai da wata aya, khuzil afwa wamur bil urfi wa'rid anil jahili. Sai ce Jibril, Jibril, ka fassara min wannan aya. Jibril ya ce ya Rasulullahi, ba zan fassara ma wannan aya ba domin ban sani ba, sai na je na tambayo Ubangiji Allah. Jibril ya dawo ce ya Rasulullahi, fassarar wannan aya shine ka yafe mu wanda ya zalunce ka, ka ba mai baka, wanda bai taimakon ka, ka taimake shi, wanda bai gaishe shi, ka gaishe shi. Wannan shine wannan fassarar wannan aya. Da Allah in ka kalla akwai gaba cikin wannan? Manzo Allah yake cewa wani hadisi, adaimu afshu salam wa adaimu da'ama wasilul arhama wa sallu bil layli wan nasu niyamun, ya ce tadkhulul jannata bis salam. Afshu salam, yan uwa mu riƙa yaɗa sallama. Da Allah, inda gaba akwai sallama?
Na'am.
Idan da sallama da gaba?
Na'am.
Babu. Manzo Allah ce ku riƙa haɗuwa da junan mu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Duk in na zo ne muku sallama kuka amsa, muna gaba kenan. Idan ina gaba da ku zan muku sallama? Ko na yi za ku amsa? To so ake muku sallama ku amsa, kai ma kai mai maka, kai ma kowa ya kowa ya amsa. Afshu salama wasilul arhama, mu riƙa sadar da zumunta. Zumunta, da Allah za a yi inda gaba za a yi zumuncin? Ba za a yi ba. Wasilul arhama, mu riƙa sadar da zumunta. Wa adaimu da'ama, mu riƙa ba da abincinmu, wanda bai da shi mu bashi ya ci. Musamman irin halin da ake ciki yanzu, sai mutum ya zo ya ce maka gidan shi bai sahur ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya azurta ka kana da buhun masara, ka gaza bashi ko rabin tiya, ka yi asara wallahi. Ka bashi. Ya zo ya ce maka bai yi ba, ya tsallako mutane duk da yawa ga wurin ka ya ce maka bai ba, kai Allah ya maka arzikin kai, ka gaza bashi. Idan baka da halin bashi turbin tiyan masara, ko naira 100 ka bashi. In ko babu ne, to mai kai mai magana mai kyau. Wa adaimu da'ama, mu riƙa ciyar da abinci. Wasilul arha wa sallu bil layli wan nasu niyamun, mu riƙa tashi da daddare muna nafilfilin dare. Waɗannan ayyukan guda huɗu, manzo Allah ya ce idan muna yin su, tadkhulul jannata bis salam, za mu shiga aljanna cikin aminci. Da Allah, waye bai san shiga aljanna nan?
Duk muna so mu shiga aljanna.
Kowa na son ya shiga. To ga hanya guda huɗu ta shiga aljanna. Mu kyala gaba. Mu riƙa sadar da zumunci. Mu riƙa ba da abincin mu ana ci. Mu riƙa tashi da daddare muna nafilfili ko da raka'a biyu ne. Manzo Allah ce mai wannan aikin zai shiga aljanna cikin kwanciyar hankali. Yan uwa, Allah ya shigar da mu aljanna.
Amin.
Da Allah, me wahalan wannan?
Babu.
Ya? Barin gaba ne wahala? Sadar da zumunci ne wahala? To dan ba da wani abu ne wahala? Tashi da daddare ne kai nafila raka'a biyu wahala? Yan uwa, muna ma Allah godiya da Allah ya yi mu musulmi al'umma Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa, mu kula da gaba da Allah, mu kula da haƙƙin zumunta, mu kula da haƙƙin maƙwabtaka, mu tsare kowa, mu ba kowa haƙƙin shi. In Allah ya yarda za mu tsira duniya da lahira. Allah ya sa mu yi nasara. Na'am. Wa ma wajadana, ya ce ba za ka samu mafi yawan su kuma Wa in wajadana, abinda zaka samu akasarahum, zaka samu mafi yawan su kuma da fasiki na fasikai ne. Duk waɗannan al'umma da suka gabata, to za a same su mafi yawa sun fasikanci, bi ma'ana sun saba ma umarnin annabawansu, bi ma'ana sun halaka. Allah ya tsare mu.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Na Ubangiji ya ci gaba da gaya mana, za mu shiga kisan wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai Allah ce summa ba'asana min ba'dihim Musa bi ayatina. Daga nan sai muka aika bayan waɗannan annabawan da suka gabata da muka taho kissa su, sai Allah ce sai muka aiko Annabi Musa bayan su da ayoyinmu. Ayoyin nan bayan an aiko Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Saleh, Annabi Lutu, Annabi Shu'aibu. Ai wannan kissa ta baya duk an gaya mana kissan waɗannan bayan Allah ko? Kuma an gaya mana yadda suka kare da al'ummarsu. Waɗanda suka bi su sun tsira, waɗanda suka saba masu sun halaka. To yanzu za a gaya mana kissa Annabi Musa da Fir'auna. Allah ce summa ba'asana min ba'dihim Musa bi ayatina. Sai muka aiko Annabi Musa bayan Annabi Hudu, Annabi Nuhu da Annabi Hudu, bayan Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salih da Annabi Lutu da Annabi Shu'aibu, sai muka aiko Annabi Musa da ayoyinmu. Zuwa wane? Ya zuwa Annabi Musa. Su ne ayoyin nan, mu'jizozin nan guda tara da aka ba Annabi Musa. Su ne akwai sanda, akwai hannu, akwai shekaru da Allah ya jarabce su da fari, akwai tufana da aka yi musu Allah ya jarabce su da fari, akwai farfata da Allah ya jarabce su da su, akwai kwaɗi, akwai jini, akwai shafewa da Allah ya yi musu. Sannan kuma Allah ya jarabce su da waɗannan ayoyi guda tara. Allah ya kare. Na'am. Fazalamu, Allah ce sai suka yi mene? Suka yi zalunci da me? Da waɗannan ayoyin da aka aiko. Maimakon da aka aiko su ya zuwa Annabi Musa da jama'a shi ko? Ila Fir'auna, aka aiko Annabi Musa ila Fir'auna wa mala'ihi. Aka Annabi Musa ya zuwa Fir'auna da jama'a shi. Sai Fir'auna da jama'a shi suka kafirce mu waɗannan ayoyi. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Ya ƙarshen maɓarnata ya kasance masu kafirci, masu saba ma annabi Allah ya tsare.
Amin.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
An aiko Annabi Musa ya zuwa Fir'auna. To wane ne Fir'aunan nan? Fir'auna an yi mashi ta'arifin sunaye, an ce Walid bin Mus'ab bin Rayyan. Wasu sun ce a'a, ba ana ce mashi bin Mus'ab bin Rayyan, sarkin Misira. Duk wanda ya shugabanci Misira ana ce mashi Fir'auna, sunan sarautar kenan. Za a ga kamar mu nan sai ka ga wani sarki in ya mutu a ce mai magaji, an sake wani, a ce magaji, an sake wani, a ce magaji. Bi ma'ana sunan sarauta ya sunanta magaji. To duk wanda ya mulki Misira a wannan lokaci, sarkin ana ce mashi mene? Fir'auna. Sannan duk wanda ya mallaki ya shugabanci a wannan Kisra ana ce mashi Farisa. Wanda ya shugabanci Kaisara ana ce masa, ana ce ma duk wani shugabanci Rum ana ce mashi Kaisara. Haka nan duk wanda ya, ana ce Hafakan, ana ce duk wanda ya mallaki Sin ana ce mashi Hafakan, ana ce ma duk wanda ya mallaki Yaman Tuba'i. Shi annabi, shi Fir'auna an ce ya zauna ya mallaki Misira aƙalla shekara 400. Sannan a shekara 400 nan kullum ana yanka mai raƙumi ne cinye.
Shi kadai.
Amma zai kwana 40 bai je bayi ba.
Mai.
Bai je bayi ba. Kuma tun da yake bai taɓa ciwon kai ba.
Malam, wacce ne yake mara kuma?
Yawwa, idan kuka kalli wannan, Wannan abun shi ya ja mashi girman kai, ya ga ya daɗe ba ciwon kai, ga girma, sai ya sassaka gumaka ya ce su bauta musu ƙanana, wa ana rabbukumul a'ala, shine ubangijin su mafi girma. Ya yi da rububiyya. Da Allah, duk yadda kake ji kana da ƙarfi a duniya, kana da mulki, kana da lafiya, kana da wadata, kana da ƙarfin soja, kana da ƙarfin komai, ka kai ƙarfin Fir'auna?
Ka duk duniya ba saura.
Shekarunka nawa a duniya? Me kake ci? Kila da sati sai ka je asibiti, ko ka fita London, ko ka fita ina ne.
Baya danga makalewa malam.
Baya ta makalewa. Daga hawan jini sai suga, sai ciwon ma da ba sani ba. Yan uwa, shi zai yi wannan shekarun bai ko ciwon kai ba. 400. Akwai mai irin wannan? To amma fa da Allah ya mai jinkiri ya tara shi, ran da zai haɗiye shi, yaya aka yi?
An kama shi, ya kamu.
Bai kamu ba? Ya kamu. Wallahi duk ƙarfinka, duk lafiyarka, duk mulkinka, duk wani cikin tanadi da kake ji da shi, akwai maza gabanka, kuma Allah ya gama da su wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi kowa ya bi a hankali. Allah ya kyauta. In takamar mulki kake yi, to wallahi akwai mulki da ya fi ka, ba kai mulkin Fir'auna ba.
Gaskiya ne.
Allah ya tsare. Yan uwa, a ce mutum ya shi kai kwana 40 bai ji bayi ba. 40 bai ji bayi ba.
Gaskiya yana da lahiya.
Ha? Akwai mai lafiya irin wannan?
Babu.
Duk mulkinka, duk kuɗinka, duk ƙarfinka. Allah kai mana gafara.
Amin.
Allah yake gaya mana labarin Fir'auna, ya ce mene? Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Ka duba kai mai sauraro, ya ƙarshen maɓarnata masu saɓa ma Allah ya ƙare. Ƙarshen su dai halaka ne, domin an halaka da Fir'auna da jama'ar shi. Allah ya tsare mu. Fa qala Musa, Annabi Musa ya ce, ya Fir'auna, to kaddara kuma ga Annabi Musa nan da Fir'auna zai mashi wa'azi. Ya ce, ya Fir'auna, ya kai Fir'auna, inni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga ubangijin halitta. Fakadzabahu, sai ya karyata shi. Fa qala Musa, sai Annabi Musa ce, haqiqun alayya.
علي ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم بينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Ubangiji yake ya Annabi Musa yake cewa haqiqun alayya, wajibi ne ko ya dace a kaina, ko wajibi ne a kaina, Allah aqula ala Allah illa al-haqq, kan faɗi komai tare da Allah sai dai gaskiya. Kada ji'tukum bi bayyinatin, lalle ni na zo muku da hujjoji, min rabbikum, daga Ubangijinku, amma ga doka, silmai bani Isra'ila, waɗannan bani Isra'ila da ka bautar, kake ta wahalar da su, ka kama su, ka ɗaure su, kake ta wahalar da su, to ka sako su su dawo gida. Yan uwa, ku kalli Fir'auna, ya kama wasu bayin Allah, ya ji ya ɗaure su a daji, yana ta wahalar da su, yana ta azabtar da su. Allah ya tura mai Annabi Musa cewa ya gaya mashi to ya saki waɗannan bani Isra'ilan da ya ɗaure yake azabtar da su, ya sake su. Arsil bani Isra'il, ka sake su. Kala.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
To shi kenan, tun daga yanzu Annabi Musa yana wa Fir'auna wa'azi, yana gaya mashi cewa ya saki bani Isra'ila, waɗannan bani Isra'ilan da ya garkuwa da su, ya kama su, yake sa su aiki na wahala, yake azabtar da su, to ya sake su, in ji Allah. Kala, sai Fir'auna ya ce, in kunta ji'ta bi ayatin, in dai kai ka zo da wata mu'jiza ne akan wannan da'awar taka, to fa'ati biha, ka kawo mai ita inda in kunta min sadiqin, in gaskiya ne Allah ya aiko, kawo mana aya ne. Allah kamata ya a wannan lokacin da aka gaya mashi yayi ne ya bi, sai ce to a kawo mai hujja. To ga nan hujjar za ta zo.
فألقي عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Na'am.
Akbar. To shikenan, Annabi Musa yana tare da sanda. Wannan sanda, Annabi Musa Yana tare da sanda. An ce wannan sanda da ke hannun Annabi Musa ya anshe ta ne daga hannun Annabi Shu'aibu. Annabi Shu'aibu kuma wannan sanda daga wanda Annabi Adamu ne ya sauko da ita daga cikin aljanna. Tsawon sandan ta kai mu zira'i 30, daidai da tsawon Annabi Musa take. Ita wannan sanda ta Annabi Musa zai je ma dabbobi kiwo da ita. A wata aya cewa ma hiya duka ta ce hi asaya atawakkau alaiha wa hushi biha ala ganami wa liya fiha ma'aribun ukra. Wannan sandan ina bubbugo ma dabbobi na ganyaye ne su ci. Yanzu makiyayi idan ya zo yana son ganyen nan da sanda da ya bugai sai ya tsinko ya faru. To haka Annabi Musa ke yi. To in ka kalli tsawon sandan zira'i 30, yaya ai kusan sai ya bugo icen nan ya soko.
Gaskiya.
To yana bugo da ita. Sannan kuma yana daga cikin ita wannan sandar, idan ya tafi kiwo zai yi, idan ya je inda ba rijiya ba guga ga rijiya, zai zura wannan sandar ta zama igiya, ta zama guga, sai ya ɗebo ma dabbobin shi ruwa su sha. Idan dare ya yi zai yi tafiya, ita ne kuma ta wuce layi wannan sanda. To daga nan ya ce to menene sanda, me mu'jizarka? Wanda za a yi ko bai za alka a sahu ko haka aka yi ba alka a sahu fa idza hiya subanun mubin. Daga nan sai jefar da sandar shi, sai ga ta zama wata ƙatuwar macijiya. An ce ta buɗe baki, Fir'auna da jama'a shi suna zaune a fada, ta buɗe baki wa suka ga kowa ya bakin ya fi ƙarfin ya wuce kowa. Kowa ya ruɗe, aka ce mutane ne barkatai, wannan ya bangaji wannan, wannan ya bangaji wannan, suka yi ta mutuwa. Ya ce annabi ma ya Fir'auna ya ce ina haɗa ka da Allah ka kama sandan nan.
Duk ƙarfin shi?
Duk ƙarfin shi. Ya kama sanda ya faɗa gida, ta sake zuwa benen hancin su da buɗe buɗe bakinta sai da ta kusan haɗa tsawon benen ya sake ruɗewa.
Rena hankali.
Ya ce ya kama sanda zai yi imani da Allah, zai yi imani da shi.
Ba.
Kuma Annabi Musa ya kama sanda ta dawo, bai yi bai ba, bai imani ba. Ya ce to kana da wata kuma mu'jiza bayan wani?
Allah tsayar da mu.
Kana da wata mu'jizan bayan wani? Wanda za a yi.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Allahu akbar. Aka ce wala za a yi, sai Annabi Musa ya fitar da hannun shi, fa idza hiya bayda'un, sai ga hannun yana yin haske linnazirina, duk wanda yake gani yake kallo, to idan shi ya cika da haske. Kama a kunna irin mene zan baka misali, a ce cocilan nan mai hasken nan, ko a ce walƙiya aka yi ya falau za a ga idan mutane, ai ya dina ne ko? To haka sai falau da aka haska, fito da hannun shi ya sa shi a nan, ya fito da hannun shi bawo bawo bawo, haske ya ko ina. Nan ma ai mu'jiza ce.
Gaskiya ne.
An man sanda ne fa aka jefar da ita ta zama macijiya katuwa, tana haɗe haɗe abubuwa manya manya. Sannan ya ce a kawo ta, aka fitar da hannun shi, ya fitar da hannun shi, hannun shi na haske. Da Allah wannan mu'jiza guda biyu, ai ya kamata a ce an yi imani.
Gaskiya ne.
Ba yi ba. Me ya ce?
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لسحر عليم.
Allahu akbar. Qala al malak, waɗannan manya-manyan min qaumi fir'auna, cikin jama'ar fir'auna wanda suke tare da fir'auna. Kaga dama mafi yawa wa idza aranna an nuhlika al-qaryata amarna mutra fiha wa fasaqu fiha, ko mene mene fadamarnaha tadmira. Idan muka so mu halakar da wata alƙarya, manya-manyan ciki sai mu sanya lamarin ya zama yana hannunsu. To waɗannan mutanen Annabi Musa sai suka ce ma Annabi Musa, kai, inna hadha la sahirun azimun. Kai wannan ai wani masanin sihiri ne mai girma. Inna hadha la sahirun alim, wannan wani masanin sihiri ne babba.
Ta.
Kai, babban mai sihiri ne wannan, ba wai wani abu ba ne. Ga an kauda hankalin annabi Fir'auna daga imani da abin da ya sauka mashi da sauran al'umma.
Gaskiya ne.
Allah ya tsare mu.
Amin.
أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Allahu akbar. Sai ya ce to yuridu, abin da ku riƙe ni Fir'aun Musa nan yan yukhrijakum, ya fitar da ku, min ardikum, daga ƙasar ku. To fa ma za ta amuri ne, yanzu menene shawarar ku akan wannan mutumin? Kun ga an zauna da cabinet ana tattauna ko?
Na'am.
Ma za ta amuri, to me kuka ce za a yi, ya kuke gani za a yi da wannan? Sai suka ce qalu.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Allahu akbar. Qalu, sai suka ce arjihi, arjihi ko arjihi wa akahu, ku dan saurara mashi shi kan shi Musa ɗin da ɗan uwan shi Haruna. Wa arsil, sannan ka aika, fil madaini, a cikin filaye ko a cikin garuruwa ko a wurare, hashirina, a tattaro mutane, a zo a taru a wata rana guda ɗaya. Duk wani mai sihiri da ake jin shi a ƙasan a gayyato shi a ce ya zo, ana gayyatar shi ranar wani biki a haɗu.
Na'am.
Rannan ai maganin wannan mutum mai sihirin nan. Na ya tuka.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Allahu akbar. To suna ba shi shawara cewa ya tuka, za su zo maka, bi kulli sahirin alimi, dukkan wani mai sihiri masani babba za a zo maka da shi wanda ya fi Musa, a gayyato sauran yan sihiri. Da aka ce ga takarda nan an rubuta, an aika an gaya musu ga su nan za su zo, kamar kaddara ga su nan a hanya suna da.
وجاء سحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Allahu akbar. To ka kaddara ga mu nan a taro, ga sunan an taru, ga masu sihiri nan sun zo, ga Fir'auna nan da jama'ar shi, ga Annabi Musa nan da Haruna, ga kowa ya taru. Da suka zo me suka ce? Waje a safaratu Fir'auna. Sai masu sihirin nan na Fir'auna da suka zo, a ce sun kai su 600, masu sihiri ne wanda ake ji da su a duniya. Sai an tace wane ya fi wane, sai a ɗauko shi. Kalu, suka ce ya Musa, to ga sunan, ya gaya musu abin da zai ba su ko? Sai suka ce to ya Musa, ga sunan an taru masu sihiri, ga Annabi Musa nan da yan da jama'a shi musulmi. Kalu, suka ce ya Musa, ya Musa, imma an tulqiya, ko dai ka jefa sandarka, wa imma an nakuna nahnu mulkina, ko mu mu jefa, wanne ka zaba? Saboda in an fi ƙarfin mutum sai a miƙa mai kafar kuwa za ya ce kama, ko a bashi dunu a ce kama, saboda ana ganin an fi ƙarfin shi, ko dai ya jefa ko su su fara jefa, duk yadda ya zaɓa hanyar na.
قال ألقوا، قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Kala alqu, sai ce to ku jefa, na bar ku ku jefa. Sai suka jefa sandunansu da wannan abin nan igiyoyi, duk wanda ya zo da kayan sihiri kowa dinga jefawa. In mutum ya jefa sanda sai ta zama macijiya ƙato, in mutum ya jefa sai ta zama wannan, in mutum ya jefa sai ta zama wannan, in mutum ya jefa sai ta ce fili ya cika. Ana ta yi da raga suna an taru ana ta yi, kowa ya je jefa, ana jira Annabi Musa ya jefa. Kowa ya jefa, safaru ayunan nasi, ya suka sihirce idaniyar mutane. Sai mutum ya ga sanda ce ke juyawa, amma sai ya ga kamar macijiya ce ke juyawa, an mata sihiri. Ka san ko yanzu idan mutum ya buga ya murza ya murza wannan ganyen sai ka gani naira ko sai ga kuɗi. Kuɗin ne?
Ba kuɗin ba ne.
Sihiri ya maka wallahi. Sihiri ya samu dama wurin shi ya ba shi dama sun Allah ya kare. Na'am. Sahabu ayunan nas, sai sihirce idaniyar mutane. Allah ya ce wa auhayna ila Musa. Wastarhabuhum, suka tsoratar da mutanen duk da ke gehe, kowa ya ga macijiya na tsalle, igiya na tsalle, wannan abun na tsalle, ga sunan karikitai duk sun jefa, mutane suka tsorata baki ɗaya. Kala sai ya ce waja'u bi sihirin azimin, suka zo da sihiri mai girma wanda kowa ya kalli wannan a wannan zaman hankalin shi ya tashi da irin yadda da wannan yan sihirin suka zo da kayan sihirin. Na'am.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون.
Allahu akbar. Allah ya ce, Allah ta'ala sai ce wa auhayna, ga Annabi Musa nan a tsaye, sai muka yi wa auhayna ila Musa, sai muka yi ma Annabi Musa wahayi an alƙi asaka, to kai kuma jefa sandarka. Ya ce Annabi Musa na jefa sandar shi kawai sai ta bi duk wannan macijan nasu sai ta haɗiye kawai, da dinga bi tana haɗiye duk wanda suka tara yana tsallan da ta haɗiye su tab.
Gaskiya ne.
Sannan ta yi haka ta koma kawai ta miƙe, Annabi Musa kama ta zama sanda shi kenan.
Ya cinye su.
Dama shugabansu na masu sihiri da za su baro wanda ya ce musu idan kun ga wannan sandan Musa ta cinye duk kayan sihirin ku babu ciki, ta koma yadda take ci, wallahi ba dan sihiri ba ne, ku bi kawai.
Na, shi kan shi.
Shi kan shi.
Dole.
Da suka zo suka ga duk abin da aka watsa a hili ta haɗiye, ta haɗiye wannan, ta haɗiye wannan, ta haɗiye duk abin da yake ba su tsoron na an ɗauke shi, an haɗiye shi, an haɗiye shi kawai, sannan ta koma yadda take. A macijin an kama ta ta koma sanda kawai kyan an riƙe ba wani alama canjin kala. Na wa talqafu ma ya fi tana haɗiye duk abin da suka jefa. Wa
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Allahu akbar. To nan take fa fawaka al-haqqu, sai gaskiya ta tabbata ta bayyana. Wa badala ma kanu ya'maluna, duk abin da suka aikata na wannan sihirin sai ya baci. Na'am.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Na'am. Fa gulibu hunalika, a nan take, a nan take fa gulibu hunalika, a can ko a nan Allah sai rinjayi waɗannan ƴan sihiri da Fir'auna wani kalabu sagiri da suka koma, Fir'auna da jama'a suka koma kaskantattu. Waɗannan masu sihiri su kuma ya aka yi?
وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين.
Allahu akbar. Allah ya yarda. Wa ulqiya safaratu sajidin, waɗannan da suka yi sihiri duk sai kowa ya faɗi ya sujjada.
Na.
Kowa ya faɗi ya sujjada. A Fir'auna sai ji daɗi ya sujjada. Kalu ya suka ce amanna bi rabbil alamin, mu mun yi imani da ubangijin halitta. Sai ce kai wa rabbil alamin kuma?
رب موسى وهارون.
Shikenan ga amsar da za su ba shi kenan. Waye rabbul alamin? Ku imani da rabbul alamin? To ai shine rabbul alamin, domin ma alimtu lakum min ilahi gairi. Wannan ku ya ce menene ana rabbukum ala, shine rabbul alamin. Suka ce a ba kai ba, rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Musa da Haruna.
Ubangiji Musa da.
Kun ga ba shi ba sun imani da Allah ke.
قال فرعون أآمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Allahu akbar. Qala fir'aun, sai fir'aun yake ce ma jama'an shi amantum bihi, yanzu kun yi imani da shi Musa ne kabla an azana lakum, tun kamin in maku izini. Kaga yana neman su yi mashi me ya masu izini. Yanzu kun yi imani da shi ne kamin in maku izini. Kabla an azana lakum, kamin maku izini. Yace inna hadha, lalle wannan abin da kuka yi na imani da Annabi Musa ban maku izini ba, la makrun, wallahi wani makirci ne makartumuhu, wanda kuka shirya fil Madinati, a cikin garin nan na Misira.
Sa.
Litukhriju minha ahla, dan ku fitar da mutanen da ke cikin garin daga garin. To fa sauka ta'lamu, da sannu za ku sani zan ɗanɗana muku azaba.
Mutumin nan mugu ne, akwai sauran kai.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Allahu akbar. To yanzu fatin da sun imani da Allah kuma ba za a bar su haka nan ba. Wata aya cewa ta yi ahasiban nas an yi turaku an yi kulu amanna wa hum la yuftanun. Yace wa laqad fatanna alladhina min qablihim wa liya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa liya'lamanna al-kadhibin.
Yanzu muminai mutane so suke su imani su zauna shiru haka nan ba jarabta? A'a, walaqad fatanna alladhina min qablihim. Lalle mun jarabci waɗanda suka gabace su, wa la ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya yi haka ne don ya gano mutanen da suka yi imani na gaskiya da waɗanda suka yi imani na ƙarya. To yanzu waɗannan mutanen Annabi Musa za a jarabce su domin tunda sun imani da Annabi Musa, yanzu Fir'auna ba tare da izinin shi ba, to yanzu ga azaba nan zai masu. Mai ya ce masu? Sai ce da kuka anna aydiyakum, tunda kuka yi imani da shi ba tare da izini na ba, sai na yayyanke muku hannuwa, wa arjulakum, sai na yayyanke muku kafafuwa, min khilafin, saɓani, a yanke hannun dama kafa hagu, ko a yanke hannun kafa hagu hannun dama, haka zai masu azabtar. Yan uwa, da Allah ya akwai musulmi da ake irin wannan azabta mu? Babu. Yan uwa, mu tsaya mu bi Allah sau da ƙafa. Allah ya kawo mana addinin musulunci sahalan, cikin sauƙi. Za ka fara kiran sallah a sifika da je ko ina ba wanda zai hana. Ka kwana kana karatun alƙur'ani ba wanda zai hana. Ka kwana kana sallah ba wanda zai hana. Duk ibada da za ka yi ba mai hanawa. Yan uwa, wai yadda muke ragayen da wannan tsoron, in a waɗancan mutanen baya ne yaya?
Ta.
Ba wanda zai musulunta, a ce dai ka musulunta za a yanke ma hannun dama da kawa hagu. Hanyar musulunci kan kawai za a yi shi?
Ba kowa zai ɗauka ba.
Ba za a yi ba.
Zai ɗauku.
Yana daga cikin wata hikaya da aka ba mu a cikin wannan, ina jin mai Riyadu ya kawo ta. Wani bawan Allah ne, wani sarki aka yi a Bani Isra'ila. Shi sihiri ya iya, ya iya sihiri, yana da wani bokan shi da ya iya sihiri. To bokan nashi da ya iya sihiri sai ya ce ma shi wannan sarki, to ina son in gaya maka, tsufa ta zo mani, ka samu wani yaro haziki ka turo shi in koyar da shi sihiri. Sai tura wani yaro. To yaron da ya tafi yana zuwa wurin wancan sihiri, yana koyar sihiri. Sai ya wuce wani rahib, wani malami abidi mai bauta ta Allah. Sai ya biya wurin shi, sai ga yadda yake bauta ta Allah. Sai ga yadda wancan yake koyar da shi sihiri. Sai ga kai, kai bauta ma Allah nan fa ya fi wancan shirka da ake da kafirci. Idan an tura shi makaranta, to ba zai je wancan makaranta ba, sai ya tsaya nan. Idan yamma ta yi, sai ya dawo gida. In ya dawo gida, ka je makaranta? Sai ya ce ya je. Wace makaranta ya je? Wurin malami na Allah ya tsaya, bai je wurin mai sihiri ba. Sannan sai aka gano shi. Sai shi malami yake gaya mashi, to in an tambaye ka cewa ina ka daɗe, kar ka ce wuri na ka tsaya, ka ce wurin malami ne bai sallamo ka da wuri ba. Ana nan ana haka, ana nan ana haka. Sannan yaro sai ya zo bakin hanya, sai tadda wata iriyan halitta ta zo ta tare hanya. Mutane baki ɗaya sun yi cincirundo, sun yi cincirundo, ta hana kowa ya wuce. Sai ya ɗauki dutse sai ce yau ko zai gane tsakanin Allah na hakika da wannan shirkar da ake.
Na'am.
Sai ya ɗauki dutsen nan sai ya ce, idan wannan shakkar da wannan tsohon ke koyar da shi shi ne gaskiya, ya Allah ya sa wannan dutsen ya kashe wannan halittar kowa ya wuce. Da ya jehe ta sai ta ƙara tsalle da ƙarshe.
Na'am. Ya tabbata ƙarya ne.
Sai sake ɗaukar dutse sai ce, ya Allah, idan wannan bautar ta Allah da nake bi na gaskiya, na hakika shi ne gaskiya, ya Allah wannan dutsen idan na jefi wannan dabbar ta mutu kowa ya wuce. Yana jifa ta faɗi ta mutu.
Allahu akbar.
Kowa ya wuce. Ha, yanzu yaya?
Shi kenan.
Ai imani ya ƙara samun
Ya samu gurin zama.
Ya ƙara samun wurin zama. Da ya dawo sai koma mai gidan shi, malamin shi wancan, ya ce, akramakallah, ka ji mai faru? Ya ce, yau zan koma gida, jiya zan koma gida, na ga wata dabba ta tare mutane. Amma na ɗauki dutse na ce in wancan sihirin da ake koyar da ni gaskiya ne, dutsen nan ya kashe wancan dabba ba ta mutu ba. Na ce in abin da kake koyar da ni na Allah gaskiya ne, dutsen can ya kashe dabbar can ta mutu.
Ce kai yaro, har matsayin ka ya kai haka. Kun ga da'awa ke.
Na'am.
Da'awa matasa, don Allah, da'awa matasa. Da'awa ana yin da'awa na hakika. Aka tafi, aka ji ana ya za a yi, ana nan, ana nan, ana nan. Yaro sai ya zama idan aka samu mara lafiya, sai yaro ya mai addu'a sai ya warke. Yaro sai mai addu'a sai ya warke. Yaro sai mai addu'a sai ya warke. A sai mutane in ya zo ko ba zai maka wani, sai ce za ka yi da Allah, za ka yi imani da Allah shi kadai, sai ma addu'a sai ka warke. Yaya ai kuma zai tara jama'a ko?
Zai ku tara mutane Malam.
Mu'minai.
Sosai ma kuwa.
In ya zo da rashin lafiya sai ce to amma fa kai imani da Allah ɗaya ne. Sai ma addu'a ka warke, ya ɗaga hannu sai ka warke, wa za ka bi?
Shi zan bi malam. A ina bayan shi.
Ana nan labari sai kai masarki. Wani babban sarki sai makance. Da ya makance ana ta nema a rasa yadda za a yi. A rasa yadda za a yi. Sannan sai makaho sarki sai aka ce mashi ai akwai wannan yaron da aka tura, sarki ya tura yake zuwa yana koyo sihiri na, ai yana wuri kaza, idan ka je zai maka addu'a ka warke. Ya je wajen fada, ya je wurin yaro ya ce mashi kaji kaji, ya ce to za ka imani da Allah ka kyala wancan karkatan da wancan sarki ya ce zai yi. Ya mai addu'a ya warke.
To.
Ba musulunci ya shiga ina kenan zo?
Ya shiga fada.
Ya shiga fada.
Wallahi dindin ma kuwa.
Ya je masarauta. Yanzu ya za a yi? Waye ko yake shi aka ce yaro kamo yaro. To akwai wasu mutane guda uku da suka yi imani da shi. Sun yi imani da shi da fada, musulunci ya zo fada. Ce to yanzu abin da za a yi, wannan yaron a zo da shi. Bai kamata a kashe wannan yaron ba, tunda har ya kai wannan matsayin. Dama an tura shi ko sihiri, gashi na warkar da makami. Shi abin da zai kalla a sihirin shi ne ya zama haka. To ya yaro kuma zai zama ya zama irin haka? Ai mai barazana yadda zai koma ya koma fada, fada ta samu abin da ake so.
Ta samu yau ta samu abin da ake so.
Da ce to waɗannan mutanen guda uku, ko dai su yi imani da shi, ko su yi imani su ridda akan abin da da'awar shi, ko kuma a sa zarto a yanka su. Ce in dai sun imani da wani ne ba yaran nan ba sai dai a yanka su. Suna tsaye haka aka yi da zarto nan ya faɗi nan ya faɗi.
La ilaha illallah. Ka ji fa mutanen gari.
Amma na ɗaya, na biyu shi ma ya zo. Yaya in a wannan zamanin ne?
Kafa zai take mana.
Na biyu shi ma ya zo. Aka sa zarto aka yanka nan ya faɗi nan, nan ya faɗi nan. Saura na nawa?
Saura na uku.
Na uku shi fa in a nan ne, in a yanzu ne fa.
Ta.
Shi ma ya zo aka sa zarto aka jefa aka yanka nan. To.
Ta.
Yaro ya ce ai yana nan wurin Allah shi guda ɗaya. Kul huwallahu ahad.
La ilaha illallah.
To abin da za a yi, a tura wannan yaron, a samu jirgin ruwa, a sa wannan yaron cikin jirgin ruwa a tafi da shi. In an auda shi wani dutse ƙato, a tura shi ya faɗo ciki.
Shi yana tare da Allah.
Shi ba za a yi, ai ba za a yi wannan kiɗan. Sai da aka je sama da shi, aka ce to yaya? Ka yadda za ka yi imani a kawo shi wani ƙaton dutse, za ka yi imani ka rida, ka yi imani da sarki ka kyala wancan Allah? Sai ce gaskiya ba zan ba. Kawai ce dutse ya girgiza, kawai mutanen nan suka rikito masu kashe shi.
A'a.
Duk suka zubo suka faɗi suka mutu. Sai ga shi ya taho fada. Sarki ya ce kai ina jama'a da na tura ka da su? Ya ce ka fi nihimullah, Allah ya yi min maganin su.
Kai shi ma dai bai da tsoro. Ai ya sha ya kurɓa ya more.
Imani na hakika ke. Aka sake tafiya, aka sa shi a farko jirgin ruwa. Aka tafi da shi cikin jirgin ruwa, aka ce nan ma a tura shi idan bai ridda ba, a turo shi cikin ruwa. Aka je ka ce ko ya ridda ko a turo shi, ya ce ba zai ridda ba. Nan ma jirgi ya girgiza, suka watsa ruwa suka mutu, shi kuma fito ya dawo gida wurin sarki. Ina mutanen da aka haɗa suka da su? Ce Allah ya yi mani maganin su ya sarki. Ce sarki ba za ka iya kashe ni ba sai in ka tara jama'a. In ka tara jama'a ka duka, ka ce in ka ɗauko dutse, ka ɗauko dutse ka ce don ubangijin wannan yara Wannan dutsen ya samu wannan yaron shi ne za ka iya kashe ni, amma duk wani abin bauta in ka haɗa shi da ni ba za ka kashe ni. Sai ya ɗauki dutse. Kun ga sarki zai koma kan musulmi kenan. Ya ce don ubangijin wannan yaron Allah kenan. Sai ya jefa kawai yaro ya faɗi ya mutu. Mutanen da ke wurin suka ce la ilaha illallah. Ya mai hikima. Musulunci ya je na ya je fada. Saboda haka nan yan uwa.
Amma ba sai yaron ya mutu ba.
Eh?
Ba sai yaron ya mutu ba.
Na?
Ba sai yaron ya mutu ba.
Saboda haka nan yan uwa a riƙe addini da kyau, matasa don Allah a kama addini da kyau, kamawa na aiki. Allah ya sa mu nasara. Ai sako ya isa.
Sako ya zama malam.
Sako ya isa. Allah ya sa mu nasara.
Amma malam.
Na'am. Ya ce to lallai zan kuma tsire ku bayan na yanke muku kafar dama da hannun hagu, zan kuma tsire ku baki ɗaya. Halu suka ce in kai mana wannan.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Allahu akbar. Qalu suka ce to ai dan ka tsire mu, dan ka yanke mu, inna ila rabbina munqalibuna, ai mu masu komawa ne wurin Ubangijinmu, dan ka kashe mu sai me?
Shikenan.
Dan ka kashe mu sai me? Afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin.
Gaskiya ne.
Saboda haka innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kakka damu da wannan. Allah ya sa mu nasara. Na'am.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا افرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Allahu akbar. Shikenan su mutanen Fir'auna suke cewa wa ma tanqimu minna, ba wani abu yasa kake mana wannan azaba ba illa an amanna bi ayati rabbina, sai dan mun yi imani da ayoyin da Ubangijinmu ya zo mana lamma ja'atna, yayin da ta zo mana. Rabbana, ya Ubangijinmu, afriq alaina sabran, ya Allah ka zuba mana haƙuri. Allahu akbar. Kun ga me suka roƙa Allah ya sanya musu?
Haƙuri.
Haƙuri. Wa tawaffana muslimina, ya Allah ka samu mutu muna musulmi kasiri da. Kun ga duk azabar da za a yi musu sun roƙi Allah ya sanya musu haƙuri, kuma Allah ya kaddara musu mutuwa suna musulmi, kada su yi ridda.